Ma nan yake fatan ya kai yashi, kuma su biya kuɗi tsababa, kuma a ɓata musu tarbiyyar 'ya'ya. Don haka wajibi ne musulmi ku samar da tsari, amma dole wallahi sai an yi aikin gayya, sai kowa ba da tashi gudunmawar. Wasa'ilul i'lam na daga cikin hanyoyin da suka ce za su bi. Fahimtar ta a yanzu kai ɗan zamani. Social media yanzu guda nawa ne? Facebook, huh? Twitter, name them, YouTube, to go, duka ga sunan, a sunan duka. Barna nawa ce take faruwa a ciki? Waɗannan suna daga cikin hanyoyin. Matan aure nawa ne yau aka kashe musu aure ta wannan hanyar? 'Yan mata nawa ne aka lalata? Samari nawa ne aka gurɓata tarbiyyarsu? Don haka ga wata magana wadda na sha faɗi: a duk lokacin da kake ganin kana riƙe da wannan waya ta handset, sai ka ga 'yarka da ita, yanzu kar ka dubi abin a matsayin ado ne, a matsayin ci gaba ne, a matsayin amfaninta. Dubi illar da take tattare da ita in an danganta ta ga wannan 'ya'yan shekara 17 ko 18. A da wanda yake so ya zo ya ɗauki 'yarka ya lalata, sai ya zo ya tsaya kusa da gidan ko ƙofar gidan. Don haka a tsorace, cikin tuhuma, zai zo ya tsaya da ita ko ya ɗauke ta ya sheƙa a guje. Yanzu sai waya, sai ya haɗa mata, sai ya tafi inda zai kwanta ya kwanta, sai ya buga mata waya kawai, ya bata adres da lambar ɗakin, sai ta zo ta same shi. Kana nan zaune da carbinka a ƙofar gida kana zikiri, saƙon zai zo ya wuce ta gabanka, text message. Kana nan kana zikiri ko kana karatu Alƙur'ani, sai ta sawo hijabi da niƙabi, sai ta fito. Amma ina za ta? Wannan handset ɗin. Don haka ga shawara: duk wanda yake da ya ko ɗa yake da handset ko laptop, haka siddan wataran ka karɓe handset ɗin da laptop ɗin kawai, shikenan, kai hijacking, ka aje a ɗakin ka kwana 7, ka bari a kunna, ka rinka ganin wake kiranta, waɗannan irin text messages suke shigowa. Sannan dole ta zo ta buɗe maka box ɗinta na email, ta baka password ɗin, ka rinka buɗewa, ka rinka ganin what are the incoming messages. Yarka kai mata haka na kwana 7 ka gani, za ka gane irin yadda kake da ita. Amma kar ka ɗauka hijabi da niƙabi, wallahi akwai matsaloli a ƙarƙashinsu. Ku je ku bincike 'ya'yanku ku ga me yake faruwa. Duk waɗannan suna daga cikin wasa'ilul i'lam, hanyoyi na sadarwa, kafofin yada bayanai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kamar yadda na ce, ba tsawaitawa zan yi ba, amma ina so ku dubi manya-manyan abubuwa guda biyu waɗanda ke cikin kafofin yada bayanai ko kuma tashoshin talbijin, waɗanda zan ɗauki talbijin a matsayin misali. Yanzu talbijin, wanda na daga cikin mafi daɗewa daga cikin kafofi na yada bayanai, kafirai manyan abubuwa guda biyu suke koyarwa a ciki: soyayya da al'unf, kisan kai, fada, cin mutunci, sata, shan ƙwaya da sauran abubuwa makamantan haka. Ku dubi abubuwan da samari suka yi ta kallo a 1970s har zuwa farkon 80s, da suka yi ta kallon fima-fiman Indiya, ha? Kantire kantire, Jugunu da kung fu. Yau waɗannan ne suka yi transforming a cikin al'adun 'ya'yan Hausawa, sai suka koma duk inda za ka ga fim ɗin 'ya'yan Hausawa, me kake gani a ciki? Soyayya. Ba al'adun Hausawa ba ne waɗannan abubuwan, waɗannan al'adu ne na Indiyoyi suka ɗauka suka juyo su. Ana nan sai gashi sun zo da ire-iren waɗannan ɗabi'u. A da baka taɓa ganin fim ɗin Hausa na su Ɗan Wanzam ko su na Kasimu Yero da bindiga a ciki ba, amma yanzu fina-finan Hausa akwai bindiga a ciki. A murɗa wannan, a kada shi, a taka wuyan shi, kaga wani mai baƙin gilashi kamar ɓarawo. Duka akwai wannan. Me yasa? Haka suke gani a cikin fina-finan da suke kallo na ƙasashen Turai. Wannan kawai ya isa ɓarna. Shin Bahaushe bai da wata al'ada sai soyayya?
Hausawa ba su da wata al'ada sai soyayya. To sun ce suna yada al'adun Hausa ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sa'an nan babban ƙalubalen da ke tattare ga musulmi a nan shine buɗe kafafen watsa labarai na zamani, tashoshin talabijin, gidajen rediyoyi, fagage na intanet da kuma waɗannan social medias ɗin. Ba wanda ya hana mu buɗe social media, mu ma ba wanda ya hana mu buɗe wata fasaha wadda za a rinka saduwa ana tattaunawa ana gabatar da wasu abubuwa na addini da na ɗabi'u na gari. Yadda aka buɗe Facebook ba wanda ya hana. Ƙalubale ne akan musulmi, ku tashi ku yi daidai da zamaninku ta hanyar ilimi da wayewar kai a bisa hasken addininku na musulunci. Don addinin musulunci bai takura musulmi a duk inda suka samu kansu su haskaku da albarkar zamani da kuma irin fasaha da kimiyyar da Allah ya kawo a wannan zamanin ba. Amma musulmi suka yi wa addini gurguwar fahimta da ruɗani a cikin abin da ya kamata su dace na wajen ganewa, to shikenan al'umma sai mu samu kanmu a haka. Don haka muna addu'a ta musamman da kuma fatan alheri ga bayan Allah da suka buɗe ɗaya tamkar da dubu, wadda a yau duk duniya muke jin daɗinta, ita ce tashar Sunna TV. Wallahi wannan abu ne da ya kamata a ce al'ummar musulmi sun yi shi tuni, amma muna cewa bai zo a makara ba. Don haka muna fatan alkhairi ga ainihin waɗanda suka buɗe wannan tasha da kuma waɗanda suke gudanar da ainihin wannan tasha. Kuma muna cewa musulmi ana buƙatar ƙarin ƙwazo a wannan fage. Tashoshi na FM, ku zo ku buɗe su a Gombe, a Bauchi, ku zo ku buɗe su a Adamawa da Jalingo da Taraba da makamantansu, ba don komi ba domin ku yaɗa manufofi na gari. Ku je ku binciki waɗanne sharuɗa ake samu. Da ka shiga Kwatano nan sai ka ji a cikin masallacin Juma'a akwai tashar FM. Da ka shiga Nijar nan ga sunan community radio wanda za a iya yadawa a cikin anguwa, kamar wannan masallacin sai a kafa tashar FM a ciki. Ku je ku tambayi ƙwararru tsofaffi masana harkar jarida nawa ne mutum ɗaya zai iya yi a kusan kowane yanki da kowaɗanne anguwanni a buɗe irin waɗannan. Yanzu ba abin mamaki ba ne ya zama wannan wa'azin iyakacin nan ne ƙarshen ta ake jin shi kaɗai. Ya kamata yanzu wannan wa'azin ya zama live ana jin shi akan intanet. Ya kamata yanzu wannan wa'azin ya zama duk masallatan da ke jihar Gombe gaba ɗaya yanzu za su iya fikin kowaɗanne su je su taru, suna jin mu suna ganin mu. Ya kamata ya zama haka. Musulmi za su iya kaiwa wannan matsayin a ilmance da kuɗi da iyawa, duk za a iya. Ko an fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wajibi ne a samar da darussa a cikin ainihin kafafen tashoshin FM. Wallahi waɗanda da yawanci yau in ka dubi tsofaffi dai dama sun fi sauraron AM, haka ne? Matasa kuma fa sun fi sauraron FM. To lallai ne a samar da wasu darussa na musamman na wayar da kan matasa, domin waɗannan matasa da ake ɗaukan su ba a bakin komai ba, gobe cikinsu za a fitar da gwamna, a cikinsu jibi ministan garin nan zai fita, sarkin garin nan daga cikinsu zai fita. Saboda haka matasan nan ya kamata a yi musu kyakkyawan tattali, don su ne shugabannin gobe. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na uku, mace. Sun ce za su yi amfani da mace. Amfani da mace a wannan zamanin ina ganin ba sai an tsawaita bayani ba. An yi amfani da mata da dama an ragargaza mana samarinmu. Yaro ne kafin ya gama sakandare mai kunya, mai hadda Alkur'ani, da ya shiga university zai ringa ganin tun yana kau da kanshi yana subhanallah, subhanallah, hayya, to wai zai rayu a kage ne haka? To ita ma wadda ta zo za ta karantar da shi nonanta a waje yake. To ya rage ko ya kalle ta ta koya mai biology, ko ta koya mishi engineering maths, ko ta koya mishi accounting, ko ta koya mishi kaza, ko kuma ya fasa. Yaushe za a samu gyara akan waɗannan abubuwan? Sau da haka bayan kwana biyu sai ga ya dawo fetsararre. Idan ya dawo, duk wata yarinya da ke anguwar kuma sai ya ƙoƙarin ya ɓata ta. Sau da haka amfani da mata wajen ɓata tarbiyya da lalata imanin mutane, wannan an daɗe ana yi. Ɗauki kyawawan misalan wasu manyan shugabannin ƙasashe.
Irin su Husni Mubarak, irin su Yasser Arafat, irin su Bashar al-Assad na yanzu na Syria, da irin su ainihin Abdullahi na Jordan. Waɗannan dukansu matansu kafirai ne. Me yasa? Makirci ne na musamman ake shiryawa. Duk inda aka ga wani zakakurin ɗalibi a jami'a ko a aikin soja ko a wani wuri da ake fatan nan gaba wannan yaron shi zai zama sarki gari kaza, nan gaba shi zai zama gwamna, nan gaba ana sa ran zai zama kaza, sai ga an turo mishi wata kafira. Kafin ai aune sai ce ba wanda yake so sai ita. Bayan lokaci sai kaga ta zo ta jawo mishi fitina a cikin al'ummar shi. Amfani da mace. Ku duba, tun muna yara muke ganin Joy Girl a jikin sabulun Joy. Waccan Joy da muke kallo tun muna ganin ta tun 1960s, 70s, 80s, ba ita bace fa, canzawa ake. Don waccan ta tsufa sai a sake ɗauko wata, waccan ta tsufa sai a sake ɗauko wata. Duk wani abu da ya fito in za a yi tallan shi, in za ka shigo Gombe sai ga wata sanɓaleliyar yarinya, da ita za a yi talla. In za ka fita sai ka sake ganin wata sanɓaleliya ta fito da gashinta. Shin a yi tallan sabulu da ƙato mai faskare shi ya fi dacewa koko da mace da take zaune a cikin ɗaki? Ƙato mai faskare a yi tallan sabulu da shi ya fi dacewa, domin zai nuna yadda yake wanke dauɗa. Ai da muna yaran aka zo da sabulu sabon yayi za a yi majigi, zuwa ke a kamo wani almajiri mai dauɗa a wanke shi a nuna ƙarfin sabulu. To me yasa yanzu sai a ɗauko ta sanɓaleliyar mace wadda take jikinta subul subul, ma'ana tasirin sabulun ne? A samu wani gabjejen ƙato a ce gashi nan da ya wanka, dubi jikin shi. To amma kun ga wannan makircin jama'a an daɗe ana yin shi. Don haka ku yi taka tsantsan. Yanzu ƙaramar sallah ta kusa. Kafin ku yi aune sai dai ku ga kawai matanku da 'ya'yanku ga wani ɗinki suna sawa. Yaushe wannan ɗinkin ya shigo Gombe, wanda ake matsa nan a tsarge nan, wanda ake bankara nan a buɗe nan? Sai kai tunani yaushe abin ya zo. Sai kuma kai ka ga ya baka sha'awa, kuma sai ka ce aiwa 'yarka, sai ka ce aiwa matarka. Wallahi jama'a, ba kowace irin sutura ce ka ga karuwa a waje ko 'yar iska ta sa zai halatta matarka ta sa ba. Dukkan suturar da kafirai suka kaɗaitu da ita, da dukkan suturar da fasikai suka kaɗaitu da ita, to haramun ne mata aure ta sa. Saboda na ji akwai malaman da suke wautar halatta wa matanku su yi shiga irin shiga waɗannan 'yan iska na waje, wai ai tunda matarka ce a ɗakinka. Wallahi wannan kuskure ne. Wannan shiga shiga ce ta suwa? Ta kafirai. Wannan shiga ce shiga ce ta suwa? Ta karuwai. Mu ba mu da values ne? Mu ba mu da al'ada ta gari? Ba mu da shigar da in mace ta yi musulma za ta burge mijinta? Idan kuka halatta wa matanku suna yin wannan shigar saboda a cikin gida ne, me zai faru idan yarka ta tashi ta ga haka uwarta take sawa? Yaushe za ta iya tantancewa cewa akwai bambancin sawa a cikin gida da sawa a waje? A nan cikin gida ta ga uwarta da matsatsen siket, ta fita ta je ta ga wata da matsatsen siket. Ka gaya min yadda za ta fahimci cewa wai nan a gida ne, amma in za a fita waje za a sa hijabi. Yaushe za a fahimci? Ku ji tsoron Allah, ku fahimci irin ƙawa'id na shari'a wajen halattawa ko haramtawa. Ba wai duk abin da yake kai wai musulmi wane ne ya halatta maka ma ka kalli waccan mai siket ta burge ka, har da zaka ce kana sha'awar matarka ta sa maka irin wannan. Kafin matan su zo suna sanya irin wannan, waɗanne irin ado ne matanmu a gida suke yi? Ko ko tsirara suke yawo? Ko ko nannaɗa atamfa suke turmi guda a jika? Babu ɗinki da suke wanda ya dace da addininmu da al'adarmu? To ku kiyaye jama'a, ana amfani da mace ta kusurwoyi da dama wajen lalatawa da kuma ɓarnata tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To ki gane da cewa wallahi yaudarar ki ake yi, domin addinin musulunci shine addinin da ya yanta mace. Jama'a, Khadijatul Kubra attajira ce ko ba attajira ba? A wace kasuwa ta zo ta buɗe shago? A ina ne ta je ta gogayya da maza? Tana cikin gida Allah ya azurta ta. Me yasa yanzu ba za mu zo da tsarin da matanmu za su rinka gudanar da sana'a da duk abin da za su yi a cikin gida, mu ga cewa Allah zai azurta su ko ba zai azurta su?
Me yasa za a ce sai mace ta fita ta gogayya? Na'am, in ya zama mata larura saboda wani hali da ta samu kanta na kunci za ta fita. Me yasa ba za a nuna mata ga ka'idoji na shari'a ba? Ku tafi ofisoshi ku ga yadda ake wasa da matan aure, yadda mace za ta dafo abinci ta kawo wani ƙato suna ci tare. Tsakani da Allah, tana kiran shi ankul, tana kiran shi daɗi. Daga haka kuma shikenan sai a daidaita sahu a haɗa kafaɗu. Sai alƙawmiya, tayar da ƙabilanci jama'a. Waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda babu shakka lokacin da muke da shi baya ainihin iya wadatar mu. Amma dai kowa ya ga sharrin ƙabilanci a inda ya fatattaka al'ummar duniyar musulunci gaba ɗaya. Idan ka tafi Arafa a lokacin za ka ga musulmi sun haɗu da baƙaƙe da farare da jajaye daga kowaɗanne ƙasa. Sai ka ce yanzu irin wannan al'ummar me yasa za ta zauna ita ce ƙasƙantacciya a duniya? Hatta a filin Arafa, hatta a Ka'aba, hatta a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, za ka rinka ganin wannan sharrin na ƙabilanci. A daidai lokacin da za ga wani da wani sun haɗa sahu, idan kai ka matsa, ka matsar da kafa ka sai matsar da shi, in ka matsa shi kenan, in ka matsa mai sai kauce, sai koma baya ko ya gaba, ko kuma ya fasa yin sallah a wannan sahun. Me yasa? Saboda ya ga kai ba jinsin kabila shi ba ne. To wannan kabilanci yana daga cikin abubuwan da suke raya. Dan haka kullum aikin kenan. Idan ka tafi Kaduna sai mu ji mutanen Gombe mazauna Kaduna, mutanen Bauchi mazauna Kaduna, mutanen Jalingo mazauna Kaduna, a nan Gombe kuma mutanen Kano mazauna Gombe. A mutanen Kano musulmi mazauna Gombe, garin musulmi, su haɗe kai da musulmin Gombe kawai su aiki tare. Babu buƙatar sai sun ware kansu akan su ne Kanawa mazauna Gombe. Babu wannan a musulunci. Babu Gombawa mazauna Kaduna, domin a Kaduna ga musulmi nan, su je su haɗu da musulmi. Saboda haka duk inda ka samu musulmi 'yan uwanka, to ka haɗu da su kawai ku yi aikin musulunci. Don haka jama'a, raya ƙabilanci yana daga abubuwan da suke tayarwa a wannan zamanin domin su raba kanmu, sannan kuma addinin musulunci da ruhi na addini ya wargaje a cikinmu. A ƙarƙashin wannan, wasu abubuwa da kuka ga sun fara faruwa tun 1970s yanzu suka taso sosai. Rana tsaka sai muka ji an ce za a yi bikin al'adu 1977 Festac. Aka zo aka tattaru, aka yi, kowa ya ta displayin al'adun shi. Akwai 'yan Afirka da dama da suka zo Najeriya akan wannan hidima ta al'adun Festac. Musulmi ne, amma ba su zo ƙasar da sunan musulmi ba, ba su kuma bayyana kansu da musulunci ba, al'ada suka zo suka raya. Wannan sharri ne. Sakamakon wannan sai yanke alaƙa ta musulunci da ke tsakanin ainihin musulmi imu imu. Mutanen Gombe, na san akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai waɗansu ƙabilu. Wallahi tun da ku musulmi ne ko, to sai dai a ambaci sunan ƙabila kawai don tarihi, amma ba dai a ambaci sunan ƙabila don a nuna wane ya fi wane asali ko kuma wane ya fi wane daraja ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin shi yana cewa la fadla li arabiyyin ala ajami. Balarabe bai fi wanda yake ba balarabe ba, balarabe bai fi wanda ba balarabe. Kaga ko dukkan mu nan idan ka tuntube mu, mu kuma za mu ce me? Za mu ce balarabe ya fi mu ko? Amma kaga annabi yana cewa balarabe bai fi mu ba. To in ya zama balarabe da kai ka yadda ya fi ka, annabi ya ce bai fi ka ba, idan mai kai kuma iku iku baƙaƙen fata kake tunanin kafi wani asali? Allah madaukakin sarki ya tsare. Babban hanyar da za a bi wajen maganin wannan shegantaka ta ƙabilanci ita ce karantar da ukhuwa islamiyya. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. Sannan samar da auratayya da zamantakewa da kuma 'yan uwantaka irin ta musulunci wadda annabi ya sunnanta wa musulmi lokacin da ya iso Madina, a haɗu tsakanin ansari da muhajiri. Haka a yanzu musulunci bai soke wannan ba, gado aka soke tsakanin wane da wane wanda ba su da alaƙa ta jini.
Amma za ka iya duban wane musulmi ne, ɗan uwanka ne, addini ya haɗa ku, sai dai garinku ba ɗaya ba ne, mewa ƙabilar ku ba ɗaya ba ne, amma shi musulmi ne, kai musulmi ne, kana buƙatar shi, eh, sai ka jawo shi a jika, kame da shi shaƙiƙin amininka, yadda za ka iya gabatar da shi ga 'ya'yanka da zurriyarka akan ko da Allah ya ɗauki ranka shi ne zai zama waliyul amrinsu. Wannan musulunci ya tabbatar da wannan har zuwa tashin duniya. To kun ga haka za ta rage wannan zafin ƙabilanci da ke tattare da mu. Na'am, Bafulatani ya ɗauki 'yan shi ya ba Babarbare, Babarbare ya ɗauki ya ya ba Bagizme, Inyamuri ya auri 'yar Bahaushe, Bahaushe ya auro 'ya Bakatafiya. E, tunda musulma ce, tunda musulmi ne, a rikide a yi aure tsakanin juna. Akwai wata Islamic center a nan kudancin ƙasar nan tamu, a ƙasar Inyamurai, a Ebonyi State. Shekaru 20 da suka wuce jama'a, muna zuwa muna mu'amala da suna. Daga cikin matsalolin da suka samu, ga 'ya'ya nan musulmi, 'ya'yan Inyamurai, amma babu samari musulmi. Suna tunanin Hausawa su zo su aure su, shi kuma Bahaushe in ya zo sai ce kai, shi ya auri Inyamura ba zai iya ba. Wannan cutar jama'a ba ta wuce watanni 5 ba sai da suka yi gayya suka zo suka same ni, suka ce wannan matsalar da suke fama da ita har yau suna fama da ita. Makaranta ce Rabitatul Alamin Islami ta zo ta kafa, don haka kyauta ake karantar da 'ya'ya. Sai 'ya'yan Inyamurai sai zo su shiga, sai su zama musulmi. Ta girma ta kai shekara 18, ita ba za ta auri ɗan uwanta na yare Inyamuri ba saboda ita musulma ce, shi kuma Bahaushe ba zai aure ta ba. Allah ya kiyaye. Alkhadamatul insaniya, taimakawa da gudunmawa da mutane suke samun kansu a halin ambaliya ko halin talauci ko wata annoba. Ana amfani da wannan wajen lalata imanin mutane da aƙidar mutane. Akwai wasu manyan professors da manyan 'yan jaridu da educationist da academicians, wallahi Hausawa ne jama'a, daga wata ƙaramar hukuma tamu a jihar Kaduna. Hausawa ne put. Mahaifinsu ya kwanta rashin lafiya suna 'yan ƙanana, 'yan uwan shi Hausawa suka yi watsi da su musulmi. Sai Turawan mishan suka to daga cocin Wusasa, sai suka ɗauke uba. Da suka je sai suka ainihin yi jiya shi, sai ya mutu a hannunsu. Da ya mutu a hannunsu, suka zo suka kyautata wa 'ya'yan da matan shi, sai suka kwashe su, sai suka girma a hannunsu. Ɗaya daga cikinsu sai da ya zama professor, har sai da ya riƙe Jami'ar Ahmadu Bello, medical doctor ne, Bahaushe put, amma Kirista ne. Ɗaya daga cikinsu dukkan ku kun san shi, kuna kallon programs ɗin shi kafin ya mutu a NTA. Bahaushe ne put, amma a Kirista ya mutu. Akwai ƙanwarsu, educationist ce, principal ce, ba musulma ba ce. Me yasa? An yi amfani da halin da suka samu kansu na buƙata. Me yasa musulmi mu ba za mu rinka irin wannan taimakawa ba? Me yasa ba za mu rinka tafaqqudul ahwal ba? Muna binciken menene mutane suke ciki. Me yasa sai tsegumi za mu iya yi? Me yasa in aka zo mana da labarin wane ya rasu, wane yana da rashin lafiya, wane yana da larura, wane yana da kaza, me yasa ba za mu je mu tsaya mai ruwa mai tsaki mu taimaka mishi ba? Waɗannan kansul da suka gayyace mu wa'azin nan yau sun kai mu gidan marayu jama'a. Wallahi wannan wani abu ne wanda ya kamata a jinjina musu. To amma ba jinjina musu kaɗai ba. Irin wannan guda nawa ne a nan garin Gombe? Ina Amir? Guda nawa ne, dokta? Guda ɗaya. Ɗaya ya yi kaɗan, 10 ma sun yi kaɗan. Domin a nan garin Gombe akwai masu kuɗi wanda kowane guda ɗaya zai iya gina wannan ya gudanar da shi. Idan bai yi ba, gobe shi zai mutu, 'ya'yan shi su zama marayu. Wane ne ya bashi garanti cewa dukiyar da ya bar wa 'ya'yan shi ba za ta ƙare ba, 'ya'yan shi su koma suna da? Wa ya bashi garanti? Babu irin mai kuɗin da ba a ga ya talauce ba, babu irin mai mulkin da ba a ga ya talauce ba, babu.
Tsakani da Allah, jinjina musu kaɗai bai isar ba. A cikin albarka a wata, me za ka iya rewa kansu? Marayu ne suke riƙe da su, ba 'ya'yansu ba ne, ba 'ya'yan ƙannansu ba ne. Me ma ba su taɓa sanin iyayensu ba, ba masu su ba ce, sai dai su sun ɗaukar wa kansu za su yi jagorancin abin ne, amma nauyin marayu musulmi yake. Kuma wallahi idan akwai wani ake security, to ina son kusan cewa daga cikin halin da ya saka ƙasar nan na state of insecurity ko akwai wulakantar da marayu. Akwai 'ya'yan da sun tunzura ne saboda su da aka yi, wallahi sai su koma su zama abin da suka zama. Ku ji tsoron Allah. Mutanen Gombe, na yaba muku akan wannan gidan marayu, amma ina cewa yayi ko ɗaya mu ba mu da shi, ko ɗaya babu. A Kaduna ma babu ɗaya. Ba inda na san akwai ko kwaɗe in ba a nan ɗin ba, tsakanina da Allah. Na ce ba inda na san akwai, ta iya yiwa akwai, amma ni na ce ban sani ba. Amma ɗayan kuma ya yi kaɗan. Kenan idan ɗayan ya yi kaɗan, ashe mu a Zariya da Sokoto da Katsina da ina da ina da ba mu da shi, to akwai ƙalubale. Akwai abinci ko? Kaji Malam Mahmud shi ma ya ƙara mana da fatawa, ya ce Bauchi ma babu. To amma tsakani da Allah jama'a, akwai garin da babu marayu? Akwai anguwar da babu marayu? To ina sauran marayu suke? Wa yake kula da su? Kun san da yawa jama'a, in ka haɗu da wani sai ce tun da babana ya rasu. An kawo wani yaro makarantar mu jama'a, yaron ya bijire ne kawai a taƙaice, sannan yana bi duk yaran anguwar yana ɓata su. Kuma abin da ya faru shine an sa wani yaro ne a makaranta sai ya ƙi zama. Sai na zaunar da yaron ina tuntuɓa shi, waye abokinka kaza kaza, sai aka faɗi wancan, sai aka zo da shi abokin. Da aka zo da abokin shine kangararre, sai na ce shi ma a zo da yayyan uban shi da ƙannan uban shi. To da aka zo da shi sai gaskiya ta fito. Sai wani wan uban shi yake cewa, wane e ka yi haƙuri, mun san an ɓata maka rai. Wato da mahaifin shi ya rasu sai ƙanin uban shi ya ɗauko shi, amma da ya tashi sai ya sa shi a makaranta wadda take public school, makarantar gwamnati, shi kuma ya zuba 'ya'yan shi a makarantar kuɗi. Ita public school ɗin da ƙafa za a tafi, ta fi nisa amma da ƙafa ake tafiya. Ka san ban taɓa gana ana kai yara public school a mota ba, ban san ko a nan ba. Ita a ƙasa ake tafiya, a ƙasa. Ita kuma wannan gata a kusa, amma mai mashin zai zo ya ɗauke su. Ran nan sai yaron nan sai ya zuce kawai. Da ya zuce sai daina zuwa makaranta, kuma ya koma gidan kakan shi wanda kakan ma ya daɗe da rasuwa, sai zaman shi a nan. Sai ya zama turun ɗan iska, sai kafa daba, yana jan yaran anguwa yana ɓata su. Yanzu tsakani da Allah, wannan an yi mishi adalci? To wannan misali ɗaya ne, na san akwai irinsu a Gombe, akwai su a ko'ina. Me dalilin da ya sa ya daina makaranta? Saboda baban shi ya rasu. Amma wannan bai kamata ya zama dalili ba, domin uban nashi shi ya kashe kanshi don ya azabtar da 'ya'yan. Ɗan na da hannu wajen taimakawar kisan uban don ya samu kanshi a halin da ya samu kanshi. Jama'a, mu ji tsoron Allah akan marayu da Allah ya aje a tsakaninmu. Mu tuna da cewa maraici ba kaskanci ba ne, da kaskanci ne da manzon Allah bai zama maraya ba. Alam ya ji duka yatiman fa'awa. Wallahi maraici ba kaskanci ba ne, da kaskanci ne da annabi bai zama maraya ba. Kuma har Allah ya karanta karatun a cikin Alkur'ani, ya ce Allah bai same ka maraya bai rungume ka? Na'am, Allah ya sami annabin maraya rungume shi. Marayu nawa ka rungume? A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatim hatai, da ni da wanda ya riƙe maraya haka kafaɗa da kafaɗa za mu zauna da shi a aljanna. Tsakani da Allah, a cikin albashinka marayu nawa ka taɓa taimakawa? Kun san mafi ban takaici? Kun san mafi ban takaici? Ina son duk wani shahararren malami da ya mutu a Najeriya, ku je ku binciki marayun da ya bari, wani hali suke ciki a yau ɗin nan zuwa gobe. Ku je ku bincika duk wani malami da kake ji, ban rage maka ko ɗaya ba, Wanda ya rasu, ka je ka binciki wani hali 'ya'yan shi suka samu kansu a yau. To daga nan za ku san akwai matsala a ciki, kuma dole a gyara ta insha Allah. Ba'ful musulmi, raunin musulmi na talauci da suka samu kansu a ciki ya zama babban dalili daga cikin dalilan da ake bata da yawa daga cikinsu. Kar ku ɗauki komai, ku ɗauki misalin talla. Yau 'ya'ya nawa ne suka lalace ta hanyar talla, maza da mata? 'Yan mata nawa ne yau tun shekarar ta 10 maza suka saba danne ta suna kwanciya da ita, ko suna kwakula hannunta, suna sa hannu suna kwakula farjinta? Raunin imani, raunin tattali, raunin tarbiyya da makamantansu. Wannan yarinyar da ake ɗora tallan gyaɗa, kai ne kake kallanta a mai tallan gyaɗa. Gobe uwa ce, jibi kaka ce. Ka je cikin gareji ka ganta a tsakiyar karti suna wasa da ita. Wani ya ci wake da shinkafa na ₦5, ba zai bata kuɗin ba sai ya ja ya mulmula ta tukuna. Mu tsaya mai nazarin waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki kiyaye. Dangane da mas'ala ta aulama, mas'alar globalization, ba a manta ba na yi mana magana akan haɗarinta. Hakikanin al'amari, wa'azin nawa, abin da na so in faɗakar da mu dama shine, kamar yadda na faɗi a taken wa'azin shine, in kun san wata to ba ku san wata ba. Idan musulmi irin wannan yaƙin da aka kullo mana kuna ganin iyakar shi kenan, wallahi al'azimi ba iyakar shi kenan ba. Yaƙi iri-iri an taso musulmi, sai dai ko ina ana duban wani irin yaƙin ya dace a yi wa musulmin kawai. Har yanzu akwai musulmin da ake ganin ya dace a ci gaba da yaƙarsu ta hanyar makamai, don haka gaba da gaba za a fito ana yaƙarsu. A yau ga jihohi uku na ƙasar nan tamu an ritsa su, an yanke hanyoyin sadarwa, an kira su jihohin 'yan ta'adda. Mu ko muna murna za a yi mana maganin 'yan ta'adda. An ce an kashe ɗan ta'adda ɗaya, 'yan ta'adda 120 sun zo za su yi mai sallar gawa, an kashe su. Haka aka faɗa mana a midiya, kuma haka muka yarda, 'yan ta'adda. Waye sanar da kai cewa wannan guda ɗayan da aka kashe mai yiwa ba shi daga cikin waɗanda aka je a yaƙa? Waɗannan 120 kuma innocent citizen ne, mutanen anguwa suka fito za su yi mai sallah. Amma da aka kashe su, sai aka yi publishing over the media cewa me? Ɗan ta'adda ɗaya an kashe shi, 'yan ta'adda 120 sun zo za a yi musu sallah, su ma an kashe su. Kana murna an sa state of emergency a Adamawa, kana murna an sa a ina? A Yobe, a ina? A Borno. Gobe saura jihar ka. Waɗannan da aka ce 'yan ta'adda, kai ka iya gane su? Su ma sun iya gane su? Yau ba sun ce akwai su a cikin gwamnatinsu ba? To me yasa ba su fara yakan na cikin gwamnatinsu ba? Saboda haka musulmi, ku dawo cikin taitayinku. Yaƙi salo yake ɗauka iri-iri, ko ina aka je da irin wanda za a yi musu. Don haka mune wa 'yan uwan musulmi gaba ɗaya na jihohin Adamawa da Yobe da jihar Borno, mune musu jajen wannan musiba da aka saka su a ciki. Kuma wallahi tallahi muna cike da baƙin ciki a ce ga jihohin da aka fi ko'ina ta'addanci, the first terror in the Nigerian history. Where did it happen? A ina ya faru? In the southern part of the country. Wane ne ɗan ta'adda na farko? Ojukwu. Odumegwu Ojukwu was the first terrorist in Nigeria. Amma me ya faru? Sai aka ce an yafe mishi, kuma aka zo aka bashi burial ta mutunci, kuma ba a yi declaring wannan yankin nasu terror zone ba. Sannan kowa ya san Ojukwu yana da gemu, haka ne ko ba haka ba? Tun yana saurayi har ya mutu baka taba ganin Ojukwu ba gemu ba. Amma wannan bai sa an taba ganin Inyamuri da gemu an ce me? An ce dan ta'adda ba.
Amma yanzu duk inda aka musulmi da gemu, ɗan ta'adda. Ana amfani da media. Jiya kusan iwar haka in kaga African Magic 152 ko 154 channel, za ka ga fim suke nunawa wanda ta'addanci ne wani ya je zai yi, amma sai ya sa rawani da makawuya. Ta'addanci ya je zai yi, ba musulmi ba ne, amma sai ya sa rawani da makawuya. Wato wannan siffar, in dai za ka yi kisan kai, to ga siffar, ga uniform ɗin masu kisan kai. Don haka 'yan uwana musulmi da 'yan arewa da 'yan kudu, ku daina murnar abin da ike faruwa a jihar Borno da Yobe da Adamawa. Wallahi yaƙar musulunci ne ake in the name of terror. It is war against Islam in the name of war against terrorism, and we will never accept that. Ba mu yadda ba, kuma wallahi ba mu ansa ba, kuma muna taya 'yan uwanmu bakin ciki. Ina waɗanda aka yi ta kamawa suna buga bama-bamai? Mu ne kaɗai? Ina suwana da suwane? Ina hannun suwana da suwana da aka samu? Duk an lulluɓe. Mu ne kaɗai an kalle mu an ga 'yan ta'adda. Idan za mu fita wajen ƙasa sai an bincika me za mu je yi. Idan wani zai zo wurinmu sai an bincike shi me zai zo yi. To amma ba komai, Allah dama bai mana alkawarin za su bar mu mu zauna lafiya ba. Mun ji ayoyin nan da na karanta mana da farko: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir famadha fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce ba za su gushe ba, za su yi ta yaƙar ku, yaƙi iri-iri za a yi ta yaƙar ku, sai sun ga sun raba ku da addininku iyakacin iyawarsu. Amma wallahi Allah bai baka uzuri a haka ba, ka ce saboda sun tirsasa ka ka ba addini. Wallahi jama'a, kowa ya tsaya tsayin daka akan musulunci. Kar ka sake, wallahi kar ka sake ka aske gemu. Kana ɗaura rawani, ɗaura abinka. Kana sa doguwar riga, ka sa. Duk inda za ka je ka sa ka fita da ita. Kar wani ya sake ya canza daga wata siffa. Don me? Kowa ya tsaya akan addini, addini na gaskiya. To sa'an nan matasanmu, ku sani da cewa kuma shi addinin musulunci wallahi baya yiwuwa sai da karatu, kuma sai da ilimi. Da haka ne na kawo shimfiɗa ta a wa'azin nan da cewa jihadi na gaskiya, in kana son ganin shi, tafi ka je ka ɗauki littafin Zadul Ma'ad, ka ji yadda ya kasafta matakai na jihadi. Idan baka iya karatun Larabci ba, saurari wata lacca tawa da neta bayan centenary, na sanya mata "Jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne". A ciki na fassale yaya ka'idojin jihadi suke. Sai ka yi ilimi, sai ka yi aiki da ilimi, sai ka yi kira. Ba rana tsaka ne Annabi ya tashi yana yakar mutane ba. Annabi ya karantar da mutane ne, ya ilmantar da mutane. Da aka tursasa shi, da ya ga cewa bai shirya ba, shine sai ya gudun hijira. Matasan mu, ku sake amfani da ku da manufa ta addini ce mummuna, ko da mummunan manufar siyasa, ko da ta kabilanci. Matasan mu, wallahi ku natsu. Yanzu dai gashi nan, daga 2009 zuwa yau matasa dubu nawa aka kashe mana? Sannan waɗanne iri? 'Yan shalisho, ku yi haƙuri, kuma almajirai na ne, amma da 'yan shalisho ake kashewa da sauƙi. Kasan Albani shi na kowa ne. 'Yan shalishan nan su ma da almajiran Albani ne, kuma za su daina insha Allah. Sunna sak za su dawo. Suwa ake kashewa? Mahaddata Alƙur'ani, waɗanda ake ganin cewa waɗannan in suka rayu to zalunci ba zai rayu ba. Dama wani Bayahude ya ce tun daga ƙasar Eritrea har Najeriya, ya ce musulunci ba mutuwa ya ba, su ma ya yi.
Ya ce kuma wasu matasa suna nan suna yayyafa mishi ruwa. In aka bari ya farfado, to ba za a sake kwantar da shi ba. Jama'a musulmi, ina fatan Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kiyaye mu daga dukkan wani sharri na sarari da na ɓoye. Ba zan gushe ba, ina sake addu'a ta alheri ga dukkanin mutanen Gombe. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah bar zumuncin mu. Addu'a ta alheri ga babban yayanmu Malam Yaya mai wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka darajojin shi. Addu'a ta musamman ga mahaifin shi Malam Ahmad Arabi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaka darajojin shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abinda Malam Yaya Arabi ya mana ya zama kawai ba amfanar da mu ba, amma zai ƙara karantar da mu. Waye a cikin garin Gombe yake da gidan karuwai? To muna jiran shi ma ya mai da shi masallaci, a zo a yi wa'azi a wurin. Waye a gidan a Gombe yake da gidan dambe? Akwai. Muna jiran shi ma ya rushe shi ya mai da shi masallaci. Yanzu don girman Allah, ba rahama ba ce a ce nan da da karuwai ne da 'yan iska suke zaune, yanzu ustazai ne da bayan Allah suke kabbara? Allah ya saka Malam Yaya Arabi da alheri. Allah ya sa wannan rashin lafiya ya zama ainihin kankara ce ga zunuban shi. Waɗanda aka danka wannan masallaci a hannu, to akwai babban ƙalubale, domin wuri irin wannan to ya kamata ya kishiyanci abin da ke faruwa a wurin ada. Da wurin ɓata tarbiyya ne, to yanzu ya zama banda sallah kuma ya zama wurin gyaran tarbiyya ne. Don haka ina fatan ire-iren waɗannan wa'azozi a ci gaba da gayyato 'yan uwa malamai su zo su ci gaba da yi. Wannan wuri ya zama buɗaɗɗiyar makaranta ce kuma buɗaɗɗiyar cibiya ce da za a rinka zuwa ana gudanar da wasu tarurruka da wasu ayyuka na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaki musulunci da musulmai. 'Yan uwa da suka gayyato mu, muna roƙon Allah ya ba su lada, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Ina ba da uzuri ku mutanen Gombe da Bauchi da Adamawa da Taraba, wallahi mutane na ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Bakina ba zai iya godiya ba na irin alherin da aka yi mini, sai dai kamar yadda annabi yake cewa man asda ilaikum ma'rufa fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw an qad kafatu, wa man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. Manzan Allah ya ce wanda ya maka alheri kai mishi alheri, in ba za ka iya mishi alheri ba kai mai addu'a. Annabi ya ce wanda duk ka cewa Allah ya saka mai da alheri to lallai ka kai matuƙa. To Allah ya saka muku da alkhairi. So da dama akan so a gayyato ni jama'a, amma in Allah ya so, su kwamiti na wa'azin da'awa da suka gayyato ni a yau mun zauna da su kusan minti 15. Na ɗan yi musu bayanan uzurori da halin rayuwa da na samu kaina a ciki. Alhamdulillah, ba kunci ba ne, alheri ne, wadata ce. Amma can ma wasu ayyuka ne muka tasa a gaba waɗanda insha Allahu ta'ala muna fatan su ci gaba da amfanar da mu. Amma bari ku ji babbar shawarar da zan baku. Allah ya albarkaci wannan garin da abubuwa guda biyu na malanta: malamai 'yan gida da malamai masu zuwa ziyara. Kar ku sake ba ku ci amfanin waɗannan ba. Kun ga Maiduguri da ta samu kanta a wannan halin a da, ita ce gaba da a North East. A duk North East babu garin da ya samu gata na ziyarar malamai irin garin Maiduguri. Amma yanzu hatta 'yan gari yau kusan shekarar su 4 an kasa karatu a garin. Baƙi kuwa dama babu hanya. Ashe kun ga ni'ima ce, haka ne ko ba haka ba? To don girman Allah, ɗazu an gaya min a garin nan akwai mutumin da ya sa karatun Bukhari ne, wasu na karatun Muslim, ana karatun Shama'il Muhammadiyya, ana karatun Al'adabul Mufrad. Tambayar ita ce, mutanen Gombe kuna zuwa ko ba kwa zuwa? A yawa, ku faɗi gaskiya. Kuna zuwa ba sosai ba, wasu suna zuwa, wasu ba sa zuwa. To bari in gaya muku, wallahi kun ga ni Albani da kuke ji, to daga mutanen gari na samu goyon baya sannan kuka ji ni. Ku je ku ga ina karatu, duk inda na sa zan yi karatu ko wa'azi, Kafin in zo wurin ya cika a garin da nake, kuma yau shekara 30 kenan da wani abu. Me yasa ku ba za ku goyi bayan 'yan garinku ba? Wannan karin magana ta Hausawa cewa malami baya daraja a garinsu maganar banza ce, maganar banza ce. Yau in ba ku goyi bayan ɗan garinku ba, to yaushe zai miƙe wani wuri su goyi bayan shi? A ce an sa muku karatun Bukhari, ana tafsiri, ana karatun Muslim, ana Shama'ilul Muhammadiyya, ana Al'adabul Mufrad. Alright, ba za ka ji ba, amma kana jiran kaset ɗin Albani ya zo daga Zaria. Ka yaudari kanka. Ga live coverage a gabanka, kana sauraron na kaset. Mai yiwa wasu matsalolin da za mu tattauna sun shafe mu ne can, in ka kawo su nan sai su ruɗa ka. Haka wa'azi yake. In kana kallo na ina tattauna wata matsala ta shafi Zaria ne, in ka kawo ta nan rikici za a yi, dan bata shafe ku ba, bata dace da ku ba. To ashe tunda Allah ya ba ku malaman da za su daure, ina kiran duk mutumin da ke Gombe, don girman Allah, kowa ya je ya samu akalla in ba za ka iya Sahihu Muslim ba, don ana karatun ka zo ka zauna. Wallahi jama'a, irinsu suna nan ciki a masallacin Annabi. Wani ya shekara 40 in ana karatu shi baya riƙe littafi, amma zai zo ya zauna. Idan kai ɗalibi aka baka wani assignment akan wani topic, in ka zo ka same shi ka zunguro wata matsala, in ya fara maka labari da bayanan karatu a ciki, sai ka tsuntsunto, sai ka je ka haɗa assignment ɗinka, saboda shekarar shi 40 yana sauraron malamai. Ka san ko Shata kake saurare shekara 40, kai ma za ka zama Shatan garin. Haka ne? Saboda haka dan Allah, a garin nan aka ce min akwai malami kwana 7 yana da majalisi baya hutawa. Wallahi zan gaya muku, ko ni Albani to bana kwana 7 ina karatu. Ƙwarai da gaske, wallahi bana yi. Asabar da Lahadi ne in na yi, to sauran kwanaki kuma rabbana atina, sai radda ta samu. Sannan wani lokacin sai in kwana 7 ina hutawa. In aka zo in ce a kowa ya je ya huta kawai, sai in je in zauna da yara na mai ta hira. To an samu malamin da ya sadaukar da kwana 7, wasu na zuwa, wasu ba sa zuwa, a'a ana zuwa, a'a ba a zuwa, bai kamata ba. Bari in gaya muku, mu 'yan arewa muna da wata cuta, ita ce ta hassada da ƙin juna. Wala mu cire ta, ba inda za ta kai mu. Wallahi tallahi ku cire ta, ba inda za ta kai ku. Wane tare muka girma, ya iya karatu ban iya ba, wallahi sai in zauna ya karantar da ni. Ba ku ganin yadda kawunan Annabi suke girmama shi? An tambayi Abbas aka ce, kai da Annabi waye girmi wani? Sai ya ce Annabi ya girme ni, amma ni aka fara haihuwa. Kai ka ce ka girma Annabi? Ya ce Annabi ya girme ni, amma ni aka fara haihuwa. Ina fata an gane. Saboda haka ina fatan mutanen Gombe, don Allah, waɗannan masallatai da Allah azurta ku da su, don Allah yadda ake raya su da karatuttuka, don Allah kowa ya je rinka ɗaukan karatu. Sannan karatuttukan nan a rinka ɗaukan su a kasusuwa ana yaɗawa. Sa'an nan waɗannan mutane da suke da'awa, ina kira zuwa ga waɗanda Allah ya ba su mulki da sarakuna da waɗanda suke da mukamai na cikin gida da waje, domin jihar Gombe yadda Allah ya albarkace ta a ciki, haka Allah ya albarkace ta a waje. Ina fatan ko a ina kake ka rinka aiko da gudunmawarka. Waɗannan marayu da ake taimakawa, waɗancan kiristoci da ake zuwa ana musuluntarwa, waɗancan gajiyayyu da ake zuwa ana taimakawa, jama'a al'umma Annabi ce. Idan muka ce al'umma Annabi, har waɗannan kafirai jama'a al'umma Annabi ce. Don Annabi yana da al'umma nau'i biyu: yana da ummatul ijaba, mu kenan musulmi da muka amsa, yana da ummatul da'awa. Waɗancan kafiran al'umma Annabi ne, shine an turo Annabi zuwa gare su ne, amma Annabi ya rasu bai iso gare su ba. Kai yanzu da kake kusa, kai ne wakilin Annabi. Me za ka yi wajen a isa musu da saƙo? Saboda haka masu kuɗi su ba da taimako, masu mulki su ba da taimako, waɗanda suke 'yan siyasa ne su ba da taimako. Kamar yadda na gaya muku jama'a, wallahi azim, da'awa irin tamu jama'a, Wallahi mun samu goyon bayan mutanen da muke tare da su ne. Idan na ce zan yi karatu ƙarfe 6 na asuba, jama'a, wasu a masallacin suke kwana, wasu a nan za su yi sallah asuba. Za ka ji wani karatu da muke fiƙin sira, yanzu an kai kasan na 100 da wani abu, da asuba ake, ƙarfe 6 na asuba. Amma ka je ka ga kafin in zo wurin ya cika, amma ƙarfe 6 na asuba. Za a tashi ƙarfe 6 na asuba, a yi karatu ƙarfe 8, a sake dawowa ƙarfe 10, a tashi ƙarfe 1, a sake dawowa ƙarfe 4, a sake ƙarfe 6, 8, a sake dawowa ranar Asabar na da haka muke karatuttuka guda huɗu. Amma haka za ga mutane sun zo. Me yasa ba za ku goyi bayan malamanku ba? Me suka yi muku? A an ce wane ya yi kaza, kai ma ya yi kaza. Shi ne kawai galibin mutanen mu a arewa jita-jita ne. A an ce malam wane kaza yake, a an ce an gan shi tare da wane, a an ce tare da wane suke. An ce ne fa annabi ya hana mu ƙila wa ƙala. Annabi ya hana mu wannan, iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Annabi ya hana mu zato. Saboda haka ina fatan yan uwana mutanen Gombe, kamar yadda ɗazu da na shigo garin nan nake cewa nan garin na daga cikin garuruwan da aka yi wa bid'a duka dukan da ba su ma ba, wallahi mutuwa ta yi. Muna hanya kuma wani yake ƙara mana da wani gist, ya ce a kai za ka ce kana ƙala rawu, ya ce kai za ka ce kana izala, je ka Gombe ka gani, rake ma sai an tambayi waye yanka shi. Eh? To, abin da muke fata wallahi alheri ne a ce Allah ya yi muku son sunna, alheri ne wallahi. To don Allah kar ku yi baya baya. To sa'an nan ina samari? To ƙalubalenku game da karatun boko na zamani, mu duk inda muka je sai mun ce samari lallai ne a dage, saboda kun ga karatun bokon nan jama'a, wallahi a cikin hadisi ne mu muka same shi. Mu ba ta bature ba ne, a'a, hadisi ne ya zo mana sahihi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi ya tura sahabin shi Zaid ya je ya koyo yaren turanci da yaren Aramaic. Ba don komi ba sai annabi ya faɗi dalilai guda biyu. Dalilin farko ya ce bai amintu a kan littafin shi ba. Wato kenan a cikin musulmi lallai a samu waɗanda suka iya wannan yare na waɗannan mutane turawa. Wannan ana magana 1400 years ago, a lokacin ba wanda yake jin labarin bature a duniya. Amma annabi ya hasashi me zai faru, ya tura sahabin shi ya ce saboda bai amintu game da waɗannan mutane dangane da littafin shi ba. Na'am. Na biyu, annabi ya mai da wannan sahabin shi yake rubuta musu takarda, in sun rubuto shi yake karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bayan shekara 1400 bukatu sun karu a harshen turanci ko ba su karu ba? To matasanmu, don Allah ku kwantar da hankali, amma ka ku je Magic Center. Ban san ko kuna da Magic Center ba nan, inda ake zuwa a ba da 25,000 ko 40,000 a zuba maka credit 9. To ba mu san ku je irin wannan. So muke ku je ku yi karatu da gaske, ka je ka ci English da maths, ka je ka ci commerce da accounting, domin gobe ka je ka zama ƙwararren accountant, domin gobe ka je ka karanta geography, domin gobe ka je ka karanta engineering ko law. We have a lot to do with these courses. Muna da abubuwa da yawa na da'awa da zabi. Don haka don Allah matasanmu ku daure. Yanzu akalla a nan a Gombe ga FCE kuna da ita, ga State University kuna da ita, haka ne? Ga Federal University a nan gaba nake ji ko ake ta hanyar Yola ne ko Kashere. Ina jin akwai polytechnic ko health technology. Akwai health technology, School of Nursing, eh, akwai 40, ok, horticulture. To ban san wannan ba ma. Ha, to kun ji wata sabuwa ma. To yanzu don Allah abin da nake so in tambaya, a je a duba mana cikin waɗannan makarantun suwaye suka fi yawa.
Ban ce ku ansa a nan ba, ku je ku duba. 'Yan Kalaba guda nawa ne a cikin makarantun nan? 'Yan Edo da Delta guda nawa ne a cikin makarantun nan? To, daga nan za ku gane akwai matsala. To, abin da nake fata, idan Amir yana kusa, daga cikin abubuwan da nake fata a samar da yanayin da za a taimaka wa ɗalibanmu da karatu wanda zai guzurantar da su domin ƙwarewa game da cin jarabawa. Mu mun daɗe muna yin haka a Zaria, shine refresher course. Asabar da Lahadi a ware tun daga NJS3, JSS1, kaza kaza, ana yi musu classes waɗanda yau akwai engineers, lawyers, doctors daga ciki waɗanda graduate ne na wannan program ne. Ana taimaka musu Asabar da Lahadi, madadin su ta yawace yawace, sai a rinka tattara su ana sake karantar da su waɗannan karatuttuka masu matuƙar muhimmanci. Kuma masu kuɗi su kawo taimako, masu kuɗi, masu mulki, sarakuna, kowa ya kawo taimako. Ku rinka tunanin cewa duk abin da ya faru ba na malamai ba ne, ba na 'yan boko ba ne, na kowa da kowa ne. To sa'an nan 'yan mata, 'yan mata, akwai wasu ɗalibanmu a Kaduna da muka taɓa ba su shawara, alhamdulillah suka yi aiki da ita. Ina fatan wannan shawarar idan ba ta samu ana aiki da ita a nan Gombe ba, to a fara a samar da wani tsari na musamman da za a rinka zaunar da 'yan mata tun daga berori. Allah ya sa kun gane Hausan nan ta. 'Yan mata 'yan shekara 12 su ne berori. Ita dai ba cikakkiyar budurwa ba ce, amma ba ta yadda babbar budurwa ta fita ba. Don haka za a ganta ta ɗauko takalmin yatta ta sa, a yi ta rikici, ta ɗauko zanin yatta ta sa, to bera kenan. To tun daga su, su ne ake cewa catch them young. Tun daga su. Akwai matan ƙungiyar Form 1 da wasu ƙungiyoyi na matan musulmi a Kaduna waɗanda suke tara yara ƙanana musamman da watan azumi. Da safe ane musu wa'azozi na musamman, ana ta tarbiyyarsu, ana ta faɗakar da su. Wallahi jama'a, aikin da'awa aiki ne mai lada. To duk aikin da yake da lada kuma, to akwai yawan hidindimu a cikin shi. Sannan don Allah, na san garin nan ya shahara da 'yan kalare, amma ina jin yanzu su ma sun yi sauƙi. To alhamdulillah. To idan ma dai akwai ragowar su 'yan kalare, na dawo kanku, kuma na ce dama almajirai na ne. Eh, wato gaskiya, bari in gaya muku gaskiya jama'a. Duk inda kuka sani akwai 'yan kalara a duniya, har Makka. Allah, har Makka akwai 'yan kalare. Amma abin da ake, masu da'awa ne ke zama da su. Wato su 'yan kalara yanayi ne yake haifar da su: maraici, talauci, ƙwarzabar matar uba, abubuwa da yawa. Ka je ka saurari wasu laccoci da ne na sanya musu taɓarɓarewar tarbiyya, gurɓacewar tarbiyya. Daga ciki wani yaron wallahi ya shiga ƙungiyar kalara ne saboda uwar shi ta mutu, uban shi ya je ya auro wata mace mara imani. In ya rasa yadda zai, wallahi sai ya je ya tafi cikinsu. Wallahi ina son ku gane. Don haka shawarar da muke bayarwa, masu da'awa su rinka kiransu ana zama da su. Kuma in za a kira su, ba za a kira su cikin ustazai ba ne, a'a. Kai mai da'awa ka zama wali kulli wujhatin, wali kulli wujhatin huwa muwalliha. Ka zama za ka zauna da ustazai, to ka san irin kalmomin da za ka yi musu. To in ka kira 'yan kalare, kai ma sai ka sawo rigar saki ka taho da sanda, saboda in ta rikice sai an buga tukuna za a fahimci juna. Amma da wasa nake, ba haka nake nufi. Ina fata an gane. Don haka duk inda ake wa'azi a rinka aika da 'yan kalara goron gayyata jama'a. Kamar wannan wa'azin, sai a rubuta musu, ana gayyata ku wa'azi, kuma al'umman manzan Allah ne, ku zo. Ina fata an gane. A rinka samun lokaci ana zama da su. Waɗanda suke buƙatar koma makaranta a koma da su, waɗanda suke buƙatar aikin yi, waɗanda suke buƙatar nasiha, wasu addu'a suke buƙata. Don wani ɗan kalaran yana da jali, yana da komi nashi, addu'a kawai yake buƙata, a gaya mishi kalmomi na gari. Don haka, don girman Allah, kada wani matashi ya yadda ya ɗauki makami a kan mutanen shi. In yi haka, wallahi ya saba wa manzon Allah. Domin manzon Allah yana cewa, laisa minna man hamala alaina silah. Wanda duk ya ɗauki makami a kanmu, to ba ruwanmu da shi. Don haka ka sake ka ɗauki makami a kan mutanenka.
Kar ka sake ka je kana shaye-shayen da za su buga kanka, kana shiga cikin gidaje kana zinace-zinace da matan mutane. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu da shiryawa irin tashi. Jama'a, zan saurara a nan. Nake cewa Allah albarkaci wannan masallaci da dukkanin masallatanmu. Allah albarkaci garin Gombe da dukkan jihar Gombe. Allah albarkaci Najeriya gaba ɗaya, kuma Allah ya saman mana da zaman lafiya. Allah kuma ya cire mana duk wani tashin tashina da tashin hankali. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna barabtan malaman, akwai Sheikh Ali Ibrahim hafizahullah. Waɗannan duka sun halarci wannan wa'azi da malam ya gabatar. Munasabar wannan wa'azi, an same shi ne ta hanyar ɗan uwa da zai aurar da yashi a ranar Juma'a gobe kenan, jibi ko idan Allah ya kai mu insha Allah, shine Dr. Kolo yadda aka sani a jibi insha Allah ranar Asabar.
Cikakken sunan shi zaka bari.
Akramakallah, Dr. Babayo Kolo, hafizahullah. Na daga cikin abubuwan da malam ya haska mana a ƙashin gaskiya da ya zo magana kan abin da ya shafi marayu, wannan magana ta girgiza ni kuma ta sa na tuno wata tafiya da muka yi zuwa Edo, wanda muka je wani ƙauye aka shigar da mu malam, muka samu iya ragowar musulmi a garin mutum biyu ne. Ɗayan ya rasu ya bar 'ya'yansa guda biyu, ɗayan kuma yana nan da rai, amma masallacin da wannan Alhaji kusan a ce shine mai ɗan wadata a gurin ya gina. To da ya mutu sai aka ɗauko kabarin shi aka sa shi a gaban masallacin, aka gine wannan guri ɗin. Sai ya zanto kawai idan musulmi suka zo to akwai wanda suka taɓa yin musulunci a gurin. ‘Ya'yan wannan mutumi sai ya zanto fasto na garin shi ya ɗebe su ya rungume su. Da muka shigo gurin sai aka ce ga waɗansu mutane sun zo da irin addinin da babanku ya yi. Aka kawo mana su, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Ƙarshe Allah ya ƙaddara muka taho da waɗansu daga cikinsu kuma suka yi karatu a nan, kuma aka ɗora su akan ayyuka na yadda za su yi su riƙe kawunsu. Allah ya saka da alkhairi. A kafin mu cika ce wannan zama namu, malam ya taho da malamai da suka rako shi, ko in ce waɗanda suka tako masa baya. Muna da Malam Muhammad Awwal Abubakar, wanda aka fi sani shi da Malam Mai Shago. Da haka jama'an garin nan da wasu sun san shi saboda ya taɓa zuwa ya gabatar da lecture. Allah ya saka mishi da alkhairi. Da Alhaji Murtaba, ban san ƙarashin sunan ba, wallahu a'lam. Na'am, Alhaji Murtaba Hassan, Allah ya kare mana su baki ɗaya. Kafin yi muku wata sanarwa kuma, akwai wata 'yar mazar kwaila ko in ce zuma da zan lasa muku insha Allah na gobe, kuma a shirya waɗanda za ku zo ku saurare su. Zan so Malam Adamu da Koro da ya zo shi ya ɗan ce kalma ɗaya biyu insha Allah. Ya tafaddal Sheikh masruran mashkuran ma'jura.
To, amma dai ni ban zo da niyyar
Allah
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. To, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna yi wa malam maraba da zuwa da kuma cewa Allah ya kiyaye hanya, ya Ya zo ya sauke abin da ya kamata ya sauke, kuma sha'anin bako yanzu nake ji wajen dokta an ce gobe zai wuce, wanda da zai ba mu satin muna da buƙata, sai dai ba zai yi ba. Kowa ya sani saboda uzurai. Muna yau mana addu'a ta alheri da kuma fata cewa Ubangiji waɗannan ayyuka da ake, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka ya sanya su a mizani na kyawun ayyukan malam. To gaskiya ba wani abu da zan faɗi, saboda ina ga abin da malam ɗin ya faɗi, wajibin da ya rage mana shine wato waɗannan abubuwa kowa ko dai abin da ya naɗa a kwakwalwar shi kila ba zai iya ɗorewa ya tabbata masa ba. Amma wannan kaset da waɗannan kafofi da malam ya ɗauko su yi magana, akwai buƙatar kowane ɗaya daga cikinmu ya sa, domin babu inda wani ɗaya daga cikinmu zai kuɓuta bai ba da gudumawa a kansa. Kowa yana da inda zai sa gudumawa su ci. Bar matsalar mu shine malam zai yi ta faɗa kuma a yi ta kabbara, kowa yana jin abin yana damunsa a rai, amma implementation sai ya zama matsala. In dai kawai ji za a yi a tashi kuma mai ta girgiza kai kamar kadangaru haka wani lokaci, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma mu tashi mu bar abin a haka. Malaman cikinmu ba su ɗauka sun aiwatar da abin da ya nema a gunsu ba. Samarin cikinmu ba su ɗauki abin da aka nema su aiwatar ba. Masu kuɗin cikinmu ba su ɗauki abin da aka nema a wajensu su aiwatar ba. Masu mulki ba su ɗauki abin da aka nema su aiwatar ba. Kowa ya tafi yana cewa kai, malam yau ya zo kuma ya yi. Ina gaba za mu je abin da malam ɗin yake da buƙatar a cimma buri ba. So na wajibin kowa ne daga cikinmu lalle ne ya dubi wannan al'amari, musamman ɓangaren marayu, talauci. Waɗannan suna ankarar da al'umma su shiga wani abu. Kamar yadda ya ba da misali da wani yaro, na samu wani yaro a cikin nan garin, shaye-shayen sai yake da komai, ba kyan gani ba abubuwa ne ga suna ko da yaushe da yar wukar shi haka. Da kaga kenan duk wanda ya samu watakila ya yanka in ba ya sa. Shi ma da muka zauna tattaunawar, abin da ta haifar shi ne baban shi ne ya saki mahaifiyarsa. Shi kenan sai zama marayan ƙarfi da yaji, kuma shi ma yake neman ya lalata mutane. Ajinsa uku a sakandare, amma baya son yin. So da ƙarshe dai Allah ya taimake mu, fafutukar da muka ta yi, Allah ya sa aka dawo da uwar gidan, sannan ya koma ya ci gaba da karatun shi. A yanzu dai baya maganin, ya tafi can wata makaranta ɗaya level. To lallai irin waɗannan al'amura ɗin na yi kula da su, saboda suna haifar da matsaloli da yawa. Don haka kada in ja lokaci, mala ya ɗebo daga nesa, akwai gajiya kuma ya yi maganganu da yawa. In babu aula a ce ya samu hutawa, saboda da safe kuma za a kama hanya kuma zuwa wasu ayyuka. Amma dai cikin abin da nake so a yi shine waɗanda suka shirya waɗannan abubuwa, lalle ne time to time ake shirya wani irin program. Muna da karance-karance a nan, amma kila an samu wani topic wanda yake da munasaba sai a zo a yi, kuma gayyaci dukkan mutane kamar yadda malai ba da shawara a aika ma mutanen da suke kalare. Ko a samu wani yaro suna faɗa da babansa akan jin disco ne, shi kullum uban baya son disco, shi kuma yaron ya manne ma disco ɗin, sa ya ji, ya ji, ya ji, ya ji, uban ransa yana ɓaci, ya ta zage zage. Allah ya kai ni gurin, muna kwance dai har wajen ƙarfe 10 na dare, shi ya sa disco bacci ma yana ya ɗauki yaro.
Sai na buga kafarsa haka, da ya tashi sai na ce masa, ka juya mana ƙasar ɗin nan domin ya ƙare. Ya malam, juya ƙasar. Na ce, a ka juya ƙasar ne, kar ka damu, juya kawai. Sai ce, a malam, ai bai kamata kuma ka baka ce a sa irin wannan. Na ce, a to me yasa bai kamata ba? Ya ce, to ai kaga kana limanci, kana sallah, kuma yanzu a zo a ji. Na ce, to kai baka sallah ne? Ya ce ina sallah. Na ce, to wai hana ka zama liman? Na ce, to in naka biye mun sai mu naɗa ka liman, mu koya ma karatu. Shi kenan sai ya cire kasafin ya makale. Washe gari sai ya zo samu baban, sai ya ce da Allah ya yafe masa akan wannan maganar kawai. Ya ce dan Allah shi yana roƙon baban ya yafe masa. Shi kenan uban ya ce ya dama abin da ya haɗa su kenan. Shi kenan wannan. To kaga kenan wato yana ganin girma ta tun daga yadda nake gashi, amma a ce zan ce masa ya juya disco a rinka ji. Sai ga lallai abin ya zama bambara. Kuma wannan yasa shi ya ji a jikinsa, sai ya kunyata, ya ce ya kamata ya daina. Saboda haka lallai ne in an taya din za a samu masu tafiya insha Allah. A ƙarshe ina yi wa malam, ni dai ban taɓa musafaha da malam ɗin ba. Kafin na iso nan akwai abin da na suranta a raina kafin na iso, tsakani da Allah. Yadda nake suranta malam ɗin zan zo in same shi, na dai sha ganin sa a kaset, a wasu plate plate da sauransu haka, duk wannan na kalla. Amma abin da nake suranta zan samu malam, ko kaɗan ban suranta zan same shi da gare da jamfa ba dama. Tun a gidana wallahi na suranta kawai zan samu malam da jamfa. Wallahi tun a gida ina suranta zan gan shi da jamfa fara. Kuma yar Sudan, wallahi haka nake suranta. Amma abin da ya saba mun ɗaya a ciki ban same shi ba, na ɗauka farar jamfa yar Sudan kuma da farar hula irin ta wannan. To ana sai muka saba. So wannan surar gaskiya ita nake kallo a rai, kuma wani Allah da ita zan kwanta, kuma ita na samu.
Kuma ita ka samu.
Malam, muna maka fatan alheri, Ubangiji Allah ya karɓi ayyukan da kake aikata.
Tambaya, me yasa ka suranta haka?
Wato abin da yasa na suranta, na kalle ka ne a wani guri da irin wannan. Na kalli wani ƙasar da irin wannan kayan, sai nake surantawa kila da irin sun zai zo. Wannan shine dalilin surantawa ta. So muna fata Ubangiji Allah ya saka malam da alheri, kuma yan uwa da suka zo da Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Ubangiji ya sa waɗannan kyawawan ayyuka a mizanin kowane ɗaya mu na kyawawan ayyukansa. Wanda muka samu dacewa da sunnar manzo Allah da abin da Allah yake so ya da shi ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma ko zarcewar harshe, muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah ya albarkaci zuriyar malam ya mai da shi gida tare da mu gaba ɗaya lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi malam. Zauna kawai malam, zauna, zauna ba mu na tashi. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari takaitaccen bayanai daga bakin babban malaminmu a Sheikh Adam Muhammad Dakoro, Allah ya saka mishi da alkhairi. To ba za mu tsawaita ba saboda lokaci ya ja, sannan kuma muna fatan insha Allah Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi mana alkawarin cewa zai yi magana da ko kuma in ce zai raba goron gayyata ga 'yan Kalare. To wannan kuma insha Allah mun san daga cikin tsare-tsarensa yakan gayyace su kuma a zo a gabatar da lacca din. Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi. Akwai 'yan uwa da na san sukan ɗan zaga daba-daba haka suna ɗan yin wa'azi. Sun sauka wani daba aka ce to akramakallahu yau kan sai ka yi haƙuri domin oga bata nan. Wasu ogan su ma mace ne. To aka ba shi appointment gobe ya dawo. Washe gari ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, aka yi kuka, aka yi kwatar majina. Da aka ce to ko me za ta ce ita da tashi ta amsa da ƙarfin gwiwa kan cewa sun saurari wa'azi kuma sun ji daɗin abin da aka faɗa. Amma dan Allah abu guda ɗaya take nema ga malam. Malam ya ce to me take buƙata? Yana tsammani za a ƙara sa rana ne. To sai ta ce ita tana buƙatar malam ya taimake ta ya aure ta.
Ya tafi shawari dai aka rama kalla yanzu shekara kusan 3 kenan ba mu ji me ya shawarta ba. To kaga kenan ashe, to ban sani ba dai ni maka. To gaskiyar al'amari akwai bukatan shiga irin waɗannan guraren, kuma alhamdulillahi da yawa waɗansu kan karɓi sako kuma kusan kamar suna da respect sosai, kamar yadda malam ke faɗe, sukan saurin karɓan magana a gurin malami. Za ka ga an zo ana ta wani abu ma in ka zo shigewa sai ka ji ana ta cewa a kauce ga malam, amma fa in ka shige ci gaba akwai wanda ya ce aka rama kalla ya haƙuri, sai ya juya babban ka ashar ɗinsa yadda yake so, kuma ya juya ce Allah shiga fata malam a yafe masa, ma'ana a yi haƙuri, ashar ɗin dai kawai ta samu ne kuma an yi ta. Allah ya sauwaka. To albishirin da zan mana insha Allah gobe idan Allah ya kai mu akwai baƙi da za su halarci wannan gari, kuma za a gabatar da lacca a irin wannan guri a irin wannan lokaci insha Allah. Na daga cikinsu akwai babban malami Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akwai Malam Muhammad Nazifi, akwai Malam Abba Adam Koki wanda muke fatan insha Allah suna cikin tawagar, da kuma Malam Abubakar Kandaha wanda aka fi sani da Malam Abubakar Rijiyar Lemo ko. Duka gobe muna sa tsammanin zuwansu. Sai sako na ƙarshe da zan ari bakin 'yan Gombe in isar da su gurin malam. Na ari bakinsu ne aka ramakallahu, ba albasa zan ci musu ba, zan ci dibino in sha zuma insha Allah. Suna matuƙar son kamala kuma soyayya ake maka dan Allah saboda tsayuwa da kake akan gaskiya, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya kafar da kai akan gaskiya har ya ɗebi rayinka yana da yarda. Sannan kuma suna kwaɗayin ganin ka tun ba yau ba. Yau jama'a na san na samu wasu tun azahar ake wanke ana guga, yaya suka ce malam ya zo gari. To alhamdulillah, wanda bai taba ganin malam ido da ido ba gashi na ya ga malam. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya fara zuwa garin nan ban yi tsammani akwai furfura ko ƙwaya ɗaya a jikin shi ba, amma yanzu gashi ya furfure. Akwai randa na ɗauki ƙasar ɗin malam zan gani, yana ɗaya daga cikin abin da ya mun tasiri sosai. Wasu baƙi daga wani university sun kai masa ziyara, ya tashi zai yi bayani, sai na ga yadda malam a da yadda na san shi da yadda yanzu na ga furfura ya sauka mishi. Allah ban san lokacin da na yi ta kuka ba, hawaye ta zuwan mun. Wannan alama ce ta cewa duk wanda ya zauna komi tsawon rayuwa dai akwai ran da zai bar duniya. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmud. Wa yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi, Musa ko Abdulsalami sun wuce wannan mukamin, ba a san ɗai wanda ya rage ba. Umarun Dallaji Korau ya mace a Kumasi Sallau, haka yaro ɗansa Gosau, ba su Ɗalhatu yau a Zazzau, su a bashi ina Aliyu Babba sun wuce, sai ambatansu, sai tunanin arzikinsu, kyan adansu da kyan hawansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuriyar da sun bari ba. Duk wanda furfura bai zama masa wa'azi ba, suka ce suna ganin zai wuya ya samu ko abin da zai iya zama masa wa'azi. Mala Allah ya saka maka da alkhairi, sannan kuma Allah ya ƙara maka tsawon rai mai albarka. Allah ya tabbatar da digadiganka akan sunna har ya ɗebi rayinka yana mai yarda da kai. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wannan ina ga 'yan uwa kamar na yi iya abin da ya dace in isar ga malam ta hanyar abin da zuciyarku da bakunanku suke faɗi. Allah ya saka da alkhairi. Ban sani ba ko malam belin wa'azin gobe ina ganin ne aiko insha Allah a nan masallacin din ne, masallacin malam abin nan masallacin Miyetti ko? Allah ya saka da alkhairi. To ban sani ba malam ko akwai kalma ɗaya da ko biyu da zai ƙara sai mana fasubhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha. Malam ko za ka koma can sai.
To ai ba abin da zan kara sai dai Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon dawowa gari.
Amin malam.
Kun san Ba ma barin wuri, amma sai mun dan nuna halin mu. Rabi na ni dan jarida ne, na gane abin da yake nufi. Wa'azin yau da ka gani a tashar suna ba a rufe taro da addu'a ko? To bari ƙara muku taku ta Gombe kuma. Gaskiya ba a fara magana in ba Qur'ani ba da a'udhu billahi. Na ji duk kuna farawa.
Allah ya saka da alkhairi.
In ba karatun Qur'ani ba a sunna, ba a fara komai da a'udhu billahi.
Allah ya ba da lada.
Saboda haka za a fara wa'azi, na ji da yawa ana fara da a'udhu billahi. A Qur'ani ne kawai, hadisi ai Qur'ani ya faɗi cewa ana fara shi da ta'awuz. Me Allah ya ce? Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billah min ash-shaytanir rajim. Idan za a fara wa'azi da duk wani abu za a fara, a fara shi da bismillahir rahmanir rahim. Shi ma ba saboda hadisin cewa kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa kaza kaza, wannan hadisi da'if. Ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a aikacen Annabi zai rubuta wasiƙa ko zai fara wani jawabi yana fara da bismillahir rahmanir rahim. Taro kuma ka a buɗe shi da addu'a, ka kuma a rufe shi da addu'a. Sai dai bari in sharhin wannan abu, cewar ka a buɗe taro da addu'a ko ka a rufe taro da addu'a, saboda asali in aka ce a buɗe taro da addu'a ko a rufe da addu'a, wato addini ne ke. To addini kuma ana yin abin da ya dace. An samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, idan suka taru ana fara da karatun Alqur'ani ne, shine aka kira Alaramma nan ya zo ya fara mana. Wannan shine abin da yake daidai. Idan aka tashi kuwa, to abin da ake buƙata ba wai shi magana ba kadai, kowa a iyakacin shi kanshi zai subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, sannan yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ya fara da salatin Annabi sannan ya kare da kafaratul majlis. A cikin hadisi da Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito, Annabi yana cewa dukkan wata taruwa da musulmi suka yi ba su yi wa Annabi salati ba kuma ba su yi wannan kafaratul majlis ba, to ranar alkiyama za su tashi a matsayin gawar jaki. Shine a yi taro irin wannan, ana buƙatar kowa kafin ya tashi zai wa Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan sai wannan subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Abin da ita ma ake nufi shine rufe taro da addu'a na gaba ɗaya shine ba a yi. Amma ai kaga ita kanta subhanaka Allahumma tasbihi ce, wa bihamdika akwai godiya da Allah, sannan ƙarshe kana cewa mai astaghfiruka wa atubu ilayka, kaga addu'a ce, amma za ka yi ne kai kaɗai. Hakan an je makabarta, ba a ba da addu'a ta gaba ɗaya a makabarta, sai dai kowa ya fuskanci alƙibla ya ɗaga hannu ya yi addu'a shi kaɗai. Saboda haka malam, har na gane magana da kake, ina fata an gane. Da haka mutanen Gombe, Allah ya saka muku da alkhairi. Speaker ya samu halartuwa wurin da nake ji, ya aiko da gaisuwa da ainihin yi min maraba. Ina amsawa mai girma speaker, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika.